Azahar zaki, babu wata raka'a biyu da zaki yi. In kina son raka'a biyu, ki zo masallaci. Mu nan masallacin mu na Al'ansar akwai na mata. Insha Allah mun samu dama ma Allah ya hore mana wannan ɗakin, zamu daɗa fasawa mu ƙara shi ya zama masallacin mata. Ga can masallaci muna da shi. Ki zo a yi sallah da ke, ki samu lada, ki ji juma'a, ki ji huɗu ba. Duk wacce bata zo masallacin juma'a ba ta yi raka ta huɗu. Malam, an tashi lafiya? Malam, zan iya bin sallar juma'a ina gaba da masallaci? Malam, zan iya ko ba zan iya ba? A'a, ki zo masallaci shi yafi. Ba a son yin sallah gaban liman, ba a son yin sallah gaban liman. Malamai sun hana sallah gaban liman. Menene hukuncin uba da yake cewa ‘yarsa ta bar masa gidansa, alhali kuma yar budurwa ce? To wannan uba ya zo da al'amura. Yarinyar ta ce idan yayunta maza sun mata hidima, sun taimake ta, sai ya tai musu mummunan baki, ya ce da ma mutuwa yar ta yi da ya huta. Yarinyar ta ce kuma wallahi malam, ni ɗin fa ba mutumiyar banza ba ce. To a dai samu na banzan kenan tsakanin mutanen guda biyu kenan. Irin waɗannan iyaye Allah shirya da su. Mutum ya rinka cewa ‘yarsa budurwa a wannan zamani ya kore ta daga gida, ‘yarsa budurwa ya ce wai ta fita ta bar masa gida, idan ka ji ta a ɗakin wani tana kwana ba. Wannan ba daidai ba ne wallahi. Ai ‘yarka budurwa duk abin da ta yi maka, ka mata faɗa, ka ja mata kunne, ta kwana a gidanka. In ba haka ba akwai mutanen banza a waje da suke farautar ta. Ke kuma duk wacce ubanta ya kore ta, kar ta fita, saboda irtikabu akhaffu dharrain, kar ta fita. Sai dai in kina da inda zaki je akwai aminci, amma ba inda zaki je kuma ya kore ki, ki je kina yawo a titi wani ya ɗauke ki. Wanda ke zauna a gidan ya tukuikuya ki ya kawo ki waje, in ya koma ki bi bayansa, ki fashe da kuka ki ce baba ina za ni, ai kai ne ubana, kai ne number one dina. Haka ai wani uban ya yi wa wasu yaran, ya ce su fita, suka ce ayya baba kenan, to baba ina za mu je? Suka ce kai ne fa ubanmu. Ya yi bala'i, ya yi faɗa, duk abin da zai, yaran nan suna zaune suka yi fita. Na ce kun burge ni, Allah ba da haƙuri. Amma ke ma ɗin ki gyara halinki. Dan magana ta Allah, duk yarinyar da kika ji ubanta yana koranta a gidansu, to wataƙila tana da wani abun ne, ko tana da wani halin, ko tana da wata ɗabi'ar. Allah ganar da mu. Allah ya damu da alkhairin da ke cikin wannan wata mai albarka. Malam, ina neman mafita akan wannan babban matsalar. Malam, mahaifiyata ce take yin abin da bai dace ba, kuma duk lokacin da na mata magana akan gaskiya sai ta rinka zagina. Malam, mahaifiyarta tana shaye-shaye, tana bin maza. A'udhu billahi. Ta ce wai mahaifiyarta tana shaye-shaye, tana bin maza, ba ta zama a gida, kuma duk lokacin da ta yi mata magana sai ta ce wai ita ma ɗin budurwar wai ta zo ta bi hanyar da take bi, ita ma ta zo ta bi maza ta yi shaye-shaye. In ba haka ba ita ba mahaifiyarta ba ce. Ta ce ina cin kunci da tashin hankali malam. Na gode, Allah ya saka maka da alkhairi, mu sha ruwa lafiya. Ha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau kuma da irin waɗannan tambayoyi an muka wayi gari wallahi. Wato wata tambayar ma idan an yi irin wannan sai kai ta mamakin wai mutanen waɗanne irin mutane ne. Yanzu uwa kin haihu, kina da yarinya budurwa, kina shaye-shaye, har ƴarki ta gane ke ƴar shaye-shaye ce, ƴarki ta gane kina bin maza, Kuma har ki tallata mata wannan ɗabi'a ta shaye-shaye da bin maza? Kuma har ki ce mata wai in ba ta yi abin da kike yi ba, ita ba ke kika haife ta ba? To daman ke uwa ce ma da za a yi alfahari da ke har a danganta kai zuwa gare ki. Allah shirye ta. Ita wannan yarinyar idan ta samu lokaci, yan Hizba su nemo ta sai a ko zuwa yau ba mu da lokaci, gobe insha Allah sai ta zo same ni mun tashi a karatu a nan, saboda mata tambayoyi mu ji menene hakikanin matsala, a gaya za a iya taimaka mata. Dan akwai matsalar da ta wuce gaskiya a ba da fatawa a lasfika kawai, dole sai an zauna an ji meye hakikanin abin da ke faruwa kuma a rarrashe ta. Dan irin wannan in ta zuciya ta balla ta shiga duniya, ita ma kuma mun yi asarar ta kenan. Allah ya ba da haƙuri, Allah ya ba da dacewa. To ina 'yan yaran nan, za mu yi, zan yi tambayoyi. Ina kuma da takalma na masu kyau kwatano da zan bayar yau.